A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Wa ba'du, insha Allahu a yau za mu tashi a karatunmu na ramli mataki na 22. Mun taho tiryan tiryan tun daga mataki na 1, to yau Allah ya kawo mataki na 22. Wannan matakai ne da foundation da ginshiƙai waɗanda duk wani ɗalibin ramli yana da kyau ya san su. To shine zai ba shi dama idan ya zo hukunci ya san loko da saƙo na ramli, kuma idan ya hukunci wannan hukunci ya tabbata, ya zamto abin da ya faɗa an gaskata shi, domin abin da ya faɗa ɗin ya faru, ko kuma abin da ya riga ya ce zai faru a ga ɗin ya faru, ko kuma wanda ya faɗa ya ce ya faru a tabbatar da ya faru. Amma rashin sanin wannan ginshiƙai da ƙawa'id haka, to yana sa mutum ya zamto ba shi da diƙƙa a ramli. Wani lokacin yakan faɗi abu ya ƙi tabbata saboda rashin sanin ƙa'idoji da matakan ramlin. To a matakinmu na 22 insha Allahu za mu duba mu ga taurari na ramli waɗanda suke masu yanke hukunci da kuma masu ba da shawara. Domin nan gaba in ka zo hukunci za ka ga a game da mutum, shin wane mai zartar da hukunci ne a kansa ko kuma shawara zai ba shi. Kamar misali wajen neman aure akan duba shaidar ɗali'i ko shaidar matsalubi. In an samu ɗaya daga cikin taurari masu zartar da hukunci da yanke shi, to lallai wannan mutumi akwai wanda suke tirsasa masa, suna zartar masa da hukunci, suna tsoratar da shi cewa lallai ya yi aure, da sauransu dai, ko kuma shi matsalubin. In kuma ba su ba ne to mutum bai da irin wannan, sai dai wanda suke ba da shawara. Akwai masu yin shawara, wane ya kamata a yi kaza, kamar mace ce a gidansa a zaune, to in aka duba shaidar ɗali'i, in ita aka zuba wa ƙasar ko shaidar matsalubi, to in aka samu waɗannan taurari wanda suke masu zartar da hukunci, to za a ce tana da mutane wanda suke zartar mata da hukunci, suke tirsasa ta akan lalle sai ta fito da miji, sai ta yi aure. In kuma masu shawara ne, to ba ta da waɗannan, sai dai masu ba ta shawara, wance fa ya kamata ki yi aure, to da sauransu dai. To ana gane irin wannan a kowane irin yanayi da kuma kowane irin hali. To daga cikin taurari waɗanda suke masu zartar da hukunci da yanke hukunci nan take, to akwai guda takwas ne. Guda takwas ne taurari wanda suke masu yanke hukunci, guda takwas ne. Na farko akwai tauraron Rayya, tauraron gidan uku kenan, mai ɗigo 2 1 1 1. Duk inda ka gan shi ya zo, to wannan tauraro ne wanda yake zartar da hukunci, yake yanke shi nan take. Na biyu akwai tauraron Bayara, tauraron gidan huɗu, mai ɗigo 2 2 1 2. Shi ma wannan tauraro ne mai yanke hukunci, mai kuma zartar da hukunci. Sannan tauraro na uku shine Humra, tauraron gidan bakwai, mai ɗigo 2 1 2 2. Shi ma tauraro ne wanda yake zartar da hukunci. Sai tauraro na biyar shine tauraron gidan takwas, Inkis, mai ɗigo 2 2 2 1. Shi ma wannan tauraro ne wanda yake yanke hukunci, yake zartar da shi nan take. Sai kuma tauraro na bakwai shine tauraron Ijtima'i. Tauraro na shida shine tauraron Ijtima'i, mai ɗigo 2 1 1 2, tauraron gidan 11 kenan. Shi ma tauraro ne wanda yake zartar da hukunci. Sai kuma tauraro na bakwai shine tauraron Nasara Dakhila. Tauraron Nasara Dakhila shi ma tauraro ne wanda yake yana zartar da hukunci, yana yanke hukunci. Sai kuma tauraron gidan 15, a Ƙali Dakili, mai ɗigo 2 1 2 1. Shi ma tauraro ne wanda yake zartar da hukunci. Sai kuma tauraro na ƙarshe shine tauraron Jama'a. Shi ma tauraro ne wanda yake mai zartar da hukunci kuma mai yanke hukunci nan take. To wannan taurari guda takwas ga su nan taurari ne wanda suke zartar da hukunci, suke masu yanke hukunci a duk inda aka gansu, to za a sifanta mutum da Mai yanke hukunci ne shi. Su ne kamar da na faɗa: Rayya, Bayara, Humra, Inkes, Ijtima'i, Nasara Dakhila, Ƙali Dakhili, Jama'a. To sai kuma ɓangaren taurari wanda suke masu ba da shawara, su ba sa yanke hukunci. Duk inda ka gansu sun zo, shawara suke bayarwa, ya kamata, ya kamata. Su ma taurari ne guda takwas, ga su nan. Tauraron farko shine Kausaji, tauraron gidan ɗaya, mai ɗigo 1121. Tauraro ne wanda yake mai ba da shawara, baya yanke hukunci. Inda ya gan shi a guri, to ba hukunci yake yankewa ba, shawara yake bayarwa idan ka zo irin wannan hukunci ɗin. Sai kuma tauraro na biyu shine tauraron Rahika, tauraron gidan biyu, mai ɗigo 1222. Shi ma tauraro ne wanda yake shawara yake bayarwa, baya yanke hukunci. Sai kuma tauraron gidan biyar, ɗariƙi kenan, mai ɗigo 1111. Shi ma tauraro ne wanda yake shawara yake badawa, baya yanke hukunci. Sai tauraron gidan shida, Ƙabala Kharija, mai ɗigo 1212. Shi ma tauraro ne wanda yake mai bada shawara, baya yanke hukunci. Sai kuma tauraron Nasara Kharija, tauraron gidan tara kenan, mai ɗigo 1122. Shi ma tauraro ne wanda yake bada shawara, baya yanke hukunci. Sai tauraron gidan 10, mai ɗigo 1221, Iskafi kenan. Shi ma tauraro ne wanda yake bada shawara, baya yanke hukunci. Sai tauraron gidan 13, Sa'ili, mai ɗigo 1112. Shi ma tauraro ne wanda yake bada shawara, baya yanke hukunci. Sai kuma tauraron gidan 14, Naƙiya, mai ɗigo 1211. Shi ma tauraro ne wanda yake bada shawara, baya yanke hukunci. To waɗannan su ne taurari su ma masu bada shawara guda takwas. Akwai Kausaji, akwai Rahika, akwai Ɗariƙi, akwai Ƙabala Kharija, akwai Nasara Kharija, akwai Iskafi, akwai Sa'ili, akwai Naƙiya. To wannan su ne taurari wanda suke masu bada shawara. Kamar yadda muka kawo, ga su nan, masu taurari masu yanke hukunci guda takwas ne, masu kuma bada shawara su ma guda takwas ne. Masu bada shawara su ma guda takwas ne. Zan ƙara maimaita su domin su shiga ƙwaƙwale kuma a kiyaye su. Taurari masu yanke hukunci da zartar da hukunci: Rayya, Bayara, Humra, Inkis, Ijtima'i, Nasara Dakhila, Ƙali Dakili, Jama'a. Taurari masu ba da shawara, su ba hukunci suke yankewa ba: Kausaji, Rahika, Ɗariƙi, Ƙabala Kharija, Nasara Kharija, Iskafi, Sa'ili, Naƙiya. To wannan kenan, sai a kiyaye wannan karatuka domin suna da matuƙar fa'ida da matuƙar amfani. Insha Allahu nan gaba za ka gane idan ka zo hukunci, mutum mai yanke shawara ne, mai zartar da hukunci ne, ko kuma mai ba da shawara ne da yardar Allah. To muna dai ƙara tunatar da 'yan uwa da suke wannan gida na Alhisab TV, ga wanda ya shigo bai yi subscribing ba, to lallai ya daure ya mana subscribing domin bunƙasa wannan gida da kuma samun notifications alert da zarar mun ɗora karatu ba tare da ya sha wata wahala ba. Sannan idan karatun ya burge ku, ku yi mana liking. Sannan yana da kyau ku dinga yin sharing ɗin wannan karatuka namu da ke wannan gida zuwa wasu gidaddaji da kuma wasu groups groups na Facebook ko WhatsApp da kuke da su domin fa'idantuwa da ƙaruwar 'yan uwa. Daga Adamu Ibrahim, mazaunin Kano a nan Najeriya, yake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.